Sheikh Awal Galadima shine ya buɗe taron da addu'a.
اللهم احبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Daga bisani sai aka gudanar da taken ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Sannan kuma aka ci gaba da gudanar da taro yayin da ake tsaka da gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Kamaru wanda zai gudana ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2025 ɗin nan. Gungun 'ya'yan jam'iyyar RDPC ko CPDM masu mulkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru su ne suka gudanar da wani babban taron su domin tallata ɗan takarar jam'iyyar na RDPC ko CPDM mai mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, Mr. Paul Biya, mai shekaru 93 a duniya, kuma wanda ya kwashe shekaru 43 shugaban mulkin farar hula na biyu tun samun 'yancin kai da ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru ta samu a shekarar 1960. Taron da aka gudanar dai a unguwar Hausawa ne ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙungiyar na ƙaramar hukumar Duwala ta biyu. Shugaban kwamitin, Alhaji Muhammadu Yakubu, shine ya yi jawabi.
Monsieur le chef de secteur, honorable député, chers militants et militantes du RDPC. Depuis la journée d'hier, le suspense est terminé. Ceux qui disaient que le président est où, il est où, il vous a dit, me voici donc à Maroua.
Mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Alhaji Adamu Usaini Labba na biyu, ya yi bayani da ma nuna goyon bayansa shi da al'ummarsa ga shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, Shugaba Paul Biya.
Chère population de Centre, c'est avec honneur et gratitude que je prends la parole en ce jour de mobilisation en faveur de Son Excellence Paul Biya, notre candidat naturel, le garant de stabilité et de la paix au Cameroun.
Uwar gida Denis Famfu, shugaban karamar hukumar Duwalan ta biyu, ta yi bayani anda ta ce Hausawa su ne kashin bayan karamar hukumar Duwalan ta biyu, kuma ta ce ta tabbatar da cewar dukkaninsu za su zaɓi jam'iyyar RDPC ko CPDM ta shugaba Biya.
Oudou a toujours voté Paul Biya. Vous allez voter Paul Biya parce que Montero Joseph avait toujours voté Paul Biya. Vous allez voter Paul Biya parce que le chef Hussein Labo avait toujours voté Paul Biya. Vous allez voter Paul Biya parce que Fampoux Dagobert avait toujours voté Paul Biya. Donc nous vous disons donc, vous n'allez pas déroger à cette tradition.
Yawo Bambako Stephen Biyata na hannun damar uwar gidan shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru Chantal Biya ya yaba wa al'ummar Hausawa dukkaninsu, kuma sun yi ittifaki cewa Hausawan suna buƙatar zaman lafiya. Ya ce shugaba Paul Biya yana tare da Hausawan ƙasar Kamaru baki ɗaya. A cikin jawabin nasa ya ce ya tabbatar cewar Hausawa za su zaɓi shugaba Paul Biya.
Si l'élection avait lieu demain, nous voulions vous dire que nous voudrions vous montrer que le président Paul Biya sera élu à 100% dans cette zone.
Haka zalika, mataimakin shugaban karamar hukuma Duwala ta biyu kuma shugaban matasa a jami'ar RDPC ko CPDM, Zakari Adamu Labbo, ya yi wa manema labarai jawabi.
Idan muka mara ma shugaban kasa Paul Biya baya, kun ga kamar mun mara ma kanmu baya ne. Saboda haka mu da muke na gaba, mu ne ya kamata mu yi yaƙi saboda mu jawo 'yan baya su ma su samu abin hannu. Kun ga cewa in ba su daba mana baya ba, yau ne muke bukatan agajin su. Kun ga cewa gobe mun ma ba za mu samu ƙarfin da mu taimake su ba. Alhaji Muhammadu Yakubu ya iya ƙoƙarin shi, ni ma gashi na bin shi a baya. Ku nema duk ina bukatan kuri'un matasa saboda in samu in bi hanyar, in bi kafafuwansa saboda in samu ma yara ayyuka, a tallafa musu, saboda akwai 'yan kasuwa, akwai masu bukatan tallafi. Saboda haka a buɗe muke buƙata ku goya mu da baya, saboda mu ma gobe za ku buƙaci abin da za mu muku.
Turakin Duwala kuma memba kwakwalwar jam'iyyar RDPC ko CPDM, shugaban gudanarwa na yaƙin neman zaɓe, Alhaji Muhammadu Yakubu, Ya yi wa kafafen yaɗa labarai jawabi da kuma ƙara musu haske kan wannan al'amari na gudanar da yaƙin neman zaɓen da aka yi.
Je bari mu gaya wa Bakandamiya cewa Bakandamiya TV cewa mu Hausawan Kamaru, musamman mu mazaunan Duwala, kamar da Madam Lumen ta faɗa ɗazu, wannan zaɓen Paul da za mu ba ba ne, mun koya ne a gurin iyayen mu, gado muka yi. Kun san cewa Garba Hudu duk rayuwarsa RDPC ya zaɓa, Sarki Husaini duk rayuwarsa RDPC ya zaɓa. Ya za mu zo mu ci amanan da iyaye suka bar mana? Aka ce kyan da ya kama da ubansa. Ga Mayar Zakari, dole za mu bi sawun iyayenmu, mu zaɓi Paul Biya saboda zaman lafiya, mu zaɓi Paul Biya saboda ya gama mana komai. A zamanin shi muka samu ministoci, a zamanin shi muka samu generori, a zamanin shi muka samu daraktoci. Ba abin da ba ba mu a ƙasar nan ba. Me kuma muke so Paul Biya ba mu? Mu sani cewa idan ba mu zaɓi Paul Biya ba, mun ci amana. Da ku nake Hausawa, da ku nake Hausa, ku zaɓi Paul Biya saboda zaman lafiya, ku zaɓi Paul Biya domin ya ƙare mana komai. Shugaban 'yan sojoji namu ne, shugaban yin fasfo na ƙasa gabaki da yawan gana su a maka fasfo, Zakariya Wutireten Police de Frontier, dan Bahaushe ne. Me kuke so kuma baku? To ku zaɓi Paul Biya. In kuna son Paul Biya, ku yi ihu. Paul Biya victoire! Paul Biya victoire! Victoire, victoire et victoire!
Taron da an kammala shi da annashuwa kamar haka, da zuman cewan jam'iyyar RDPC ko CPDM ita ce wanda za ta yi nasara a ƙasar Jamhuriyar Kamaru baki ɗaya, kamar an da manazarta da kuma 'ya'yan jam'iyyar RDPC ko CPDM suke bayyanawa a zahiri.